Kai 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 kai, Tijjani Gandu da Naziru Sarkin Waka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Eh, me ya faru yau? Naziru Sarkin Waka ya jiƙa ni. Eh mana, Naziru Sarkin Waka, kamar yadda kuka sani, bai samu damar zuwa ranar launching ba saboda tarurruka da ake na Atiku. Me faru? Me faru? Amma yau muka yi waya, ya ce min, G-Fresh Charlamagne, Kano State Material, ya ce, "Me matsalar ka?" Naziru Sarkin Waka ya ce, "Me matsalar ka?" Na gode wa Tijjani Gandu, 200,000 is not easy. 200,000 nan da Tijjani Gandu ya min transfer ya bani, ya ce min gata nan a je a haɓaka harkar waƙa da mutunci. Yauwa, abin da za a yi kenan. Naziru Sarkin Waka ya ce min gaba ɗaya nawa ce, me nake so? Na ce ni studio nake so, standard babbar studio a cikin garin Kano. Ya ce min an gama, an baka. Ya ce min an baka. Ya ce min ya ce an baka. Na ce me faru? Na ce Sarkin Waka, me faru? Ya ce na baka studio zan maka wacce duk Kano babu irinta. Na ce me faru? Ya ce to shi ke. Na ce to shi ke, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Sarkin Waka ya ce to yanzu bari ma in fara jiƙa ka tukun ma transfer da zaka ji cewar yes. Sarkin Waka ya min dilin dilin din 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 din. Na ji gir. Na ce me faru? Sun faɗo. Sarkin Waka ya an tayo min wannan transfer ɗin. Na ce kai, me faru? La ilaha illallahu. Sarkin Waka, Allah ya ƙara maka lafiya kuma Allah ya bar zumunci. Zumuncin mutum wancan na shekarun baya, Sarkin Waka ya yi amfani a wannan lokacin. Over the trending nigga like me, G Fresh Charlamagne, Kano State Material. Kano State, mu mun ɗau alƙawarin insha Allahu mu 'yan kishin arewa ne, kuma sai mun kai Kano wani matsayi wanda a tsaftace, a tsaftace sai mun kai matsayin waƙa ma wani matsayi, saboda generation ɗinmu na Kannywood na yanzu ba irin generation ɗin da ba ne. Yau generation ɗin da da ake su ɗan ɗan su ƙulu, me faru, me faru, me faru, me faru? Yanzu generation ake yi na wasu wayayyu, ba wai generation ba ne wai namu irin na asa yar shara ana me faru, me faru, me faru. A mu namu generation ɗin is different, so we gotta make it big. We're doing it big. Za mu fara tour daga farkon next year, za mu fara tour a ƙasashen waje irin su Dubai, America, Canada, London, Paris, Tokyo, Ivory Coast, South Africa. Duk nan sai mun dinga shiga dalla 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 dalla. In Turanci kuke so a muku, in Hausa kuke so a muku. Magana kenan yauwa. Ko Umar M Sharif, all of us. So na gode sosai Naziru Sarkin Waka, Allah ya ma albarka. Sarkin Waƙas, Sarkin Waƙas, eh mana, sarki, sarki daban.
Salamu alaikum, ni dai ba na magana akan irin wasu abubuwa. To amma kowa ya taɓa mu, ko ubansa waye, sai mun taɓa shi. To kai da kake wannan magana, ni ban san ka ba. Har kake wani cewa mu yan fim, mu yan industry, kana saka kanka cikin yan fim. Kai ba dan fim ba ne, kai dan TikTok ne. Duk wani dan TikTok ai ba dan fim ba ne. Me kake, me wani fim kai, waye kai, waye kuma ubanka a fim ma? Da har zaka zo ka ce wani wai yar shara wannan ka zana gyare tsohon nama, in baka sa ba ubanka ya sa, ka je ka tambaya ka ji dan uwarka. Har zaka magana ba mutanen da su, to su waye industry? Su suka fara kafa industry har mutane suka zo, yan sentimental suka zo suka jone, suka haɗu da su. Su ne industry. Kuma duk duniya, in za a tara duniya, za ka ga kowa ba wanda yake so ya gani a rayuwarsa ba irin wannan kayan ba da irin wannan hular daga an saka. Ka je ka wata mota, ka tafi wata ƙasa, ka ba a ko me za ka ba za ka burge mutum ba. Me kuɗi za ka je na ga ba za ka burge shi. Me abin burge ka hawo mota, mota za ka nuna masa yana da ita, ka ba shi dariya. Ko performance, a ƙa'ida mu ya kamata mu je performance, saboda mu ne in muka je mu muke abu da basirar mu, wani abun yake zuwa mana a gurin mu. Amma ka kwakwa sai dai ka yi abin da ka san ka yi waƙa ce ka huta, ka je ka ɗan yi kare kare suka ka zo ka yi ta. Kama kai har kake maganar wani industry wai film, to kai dan film ne? Waye ubanka a film? Ni ban san ka ba. Saboda haka irin wannan abun ka dinga sanin me za ka gaya a kai, ko kuma kuna da gima da wasu can ka dinga kiran sunansu kana ga, amma kar ka shiga hurumin mahaifina da kuma abokanansa, saboda su ma iyayena ne. Eh, ni ban san ka ba, saboda haka ka gyara. Ni wannan abun na yi ne kawai, ni wallahi ban san ka ba. TikTok, to dan kana TikTok, wai dan TikTok, to dan kana dan TikTok sai ka dinga cewa wai mu yan fim.
Allah gyara. Kuma ni akwai abin da na manta ma ban gaya ba. Ni na farko ni wallahi ban san ka ba. Sau bidiyon ka ma sau ɗaya na taɓa ganin bidiyon ka kana yi. Guda ɗaya ne shi ma wanda kake yin sallah ne wanda to kaga ma kai ba ma ka da ilimin addini cikakke. To wannan sallah kake yi? In ma wai kana yi ne dan ka ba mutane dariya, ai ba haka ake yi ba. Ba a comedy akan ɓangaren addini. Ba a yin abu wai ka ce wai za ka yi ɓangaren addini don ka burge mutane. A'a, in ka yi ma wannan ka burge mutane, ka burge ka sai za su ci dariya, amma kuma ka sani sai ka ci uwarka a can. Kowa ya kai in ka taɓa Allah sai ya yi maganin ka wallahi. Wallahi tallahi ni ban san ka ba. Kuma ka je ka tambaya ka ji duk wani ɗan comedian na da su abu suke yi, haɗuwa suke yi, sai haɗu su abu da kansu wanda sai dai kai kana gefe a matsayinka na ɗan fim ka ce kai ya za in samu wani, ya za in samu wani mu haɗu mu yi kaza. Ƙarya kake, su zo su neme ka, sai dai kai ka zo ka neme su wallahi. Kai na gani ma da ka fara abin ma daga fara harka dai a fara baka kuɗi, ka je kai abu da kanka mana, kai abin da za a nemo ka ko kuma ka samo da kanka ka gina kanka. Sai dai gashin da ka fara harka an fara baka kuɗi. To ni dai kawai ina kira ne da ga gare ka ko kuma da wayanda ma suke so su fara irin wannan abin ba su fara ba, kar ma su fara. Ba a taɓa wannan layin ni in shiru. In za a sakan me ake cewa wallahi tallahi sai na yi magana kan wannan abubuwan. Eh, saboda haka ka san irin maganganun da zaka dinga faɗa, kar ka je ka dinga magana barkace. Ita magana baki ya kamata ka dinga tsaya ka dinga nutsuwa ka san me zaka faɗa, kar ka dinga faɗar magana barkace. Ka je can da abin da zaka faɗa ka faɗa. Waƙar banza waƙar wofi, ka je can ka abin da zaka faɗa. Dan zaka yi waƙar taka ta mahaukata. Waƙar mahaukata ma irin taka ba ƙwaran jibori ba nan ji waƙar ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, mai magana Ayatullahi Tage, Google President. Akwai wani ɗan abu da na ɗan yi magana a kai, na ga wasu ba su fahimci me nake nufi ba, nake so na yi musu fashin baƙi akan abin da nake nufi. So a 'yan drama mu ne muke saka 'yar shara, muke yin comedy da 'yar shara a jikinmu. Da haka duk wanda ya wata magana ya ce masu saka 'yar shara ko masu yin comedy ko ya taɓa ɓangaren su Ibro, ba za mu ji daɗi ba. Mu kuma 'ya'ya ne wanda mun haifu muna daraja dukkan na gaba da mu. Domin ban sani ba, ba wanda ya taɓa jin wata rigima a tsakanin irin waɗannan 'yan comedy tsakaninsu. Ko da kuwa muna yin ta to tana zama a cikin gida ne. To da haka duk wanda zai zo zai yi magana akan wani ɗan comedy, musamman manyanmu, to fa in ya gama da manyanmu kanmu zai hauro. Kuma ba laifi ba ne a ɓangaren sana'ar mu in mun ce mun taka wani birki kar ya yi ƙoƙarin kwatanta mu da wasu abubuwa. Domin wanda ba wanda sai mai hikima, sai mai hikimar gaske ne yake iya yin comedy. Ka mai da kanka wawa ka yi wani abu don mutane su yi nishaɗi su yi dariya. Amma hakan ba fa shi yake nuna mu wawaye ba ne ko ba mu san me muke ba ko kuma ba mu da komai a kanmu. Sannan magana ta da ƙari akan waɗanda suke ja cewar na ce Ibro ya fi kowa suna. In kana tantama kawai ka je ka yi tambaya, ka je in kana da dama ka je ka tambayi wanda kake ganin ya fi Ibro ɗin. Ka tambaye shi ka ce kai da Ibro waye ke gabar da wani a ƙarfin. Yauwa, in kana da tantama kawai ka je ka tambaya ka ji cewar da Ibro da waɗanda kake tunani waye ya fi wani ƙarfin stardom kuma ya fi shi ƙarfin suna. Da haka ni ba so nake mai ta janjana wannan maganar ba, domin tunanin da wasu suke yi ba shine a gabana ba. Domin duk abin da zan nema wanda ya danganci tarin mutane, alhamdulillah Allah ya ban gwargwadon iko, gwargwadon ƙarfina. Da haka ba na son sake maimaita maganan, kawai dai na faɗa cewar dukkan wani wanda zai wasa da wani abu to dan manzon Allah ya yi haƙuri kar ya shigar da 'yan comedy cikin wasan shi. In ka za ka shigar, ka shigar don wasa wani abu daban, amma kar ya zama kamar cin fuska. Ka zo kana cewa wai 'yan comedy kaza da waye da sauransu da me za ku yi modernizing. Idan wannan za a yi sai mu ce maka mun ja, ka je ka fito da duk wani artist da kake gani sa'an mu ya gaya mana wanda ya fi mu samun kuɗi ko wanda ya fi mu kuɗi mu 'yan comedy. A fito da shi a gaya mana a ce wane ya fi mu rufin asiri mana. Ko shi da kansa ya fito ya ce ya fi mu rufin asiri ko ya fi mu samun abin duniya. Kuma comedy muke yi wanda hasali in ka ɗauki a duk duniya harkar comedy, masu comedy na duniya su suke da kuɗin duniya. Ko a nan Lagos yanzu ka shiga zaka ga comedian ɗin Lagos sun fi jaruman Lagos samun kuɗi. Amma ba akan wannan ake magana ba. Ana magana ne akan mu 'ya'yan halak ne, ba wanda zai taɓa magabatan mu mu shiru. Don haka a kiyaye. Ibro ya fi kowa suna ɗan fim ɗin Hausa ko a ina yake. In ji ni, in dai Hausa fim kake yi, Ibro ya fi kowa suna, fi shi ƙarfin jini. Na gode naku Ayatullahi Tage har kullum.